الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kadai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba ko ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wa sallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikin. Sannan muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana kuma a wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan tafsiri na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, wanda Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya wallafa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da dai sauran ko kuma da almajirin cikin almajiran sa Sheikh Ismail bin Zakariya. Muna fatan Allah ya gafarta masa, ya gafarta masa. Sauran malaman suna da suka gabata duka Allah ya ji kansa da ya gafarta masa. Sannan muna addu'a ga jagoranmu na wannan lokaci, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ubangiji Allah ya kara masa taimako da kariya, Allah ya karfafe shi akan dukkan abubuwa da yake gabatarwa na karantarwa da wa'azi da shirya da al'umma, tare da mataimakansa duka Allah ya taimake su. Sai su Muhammad Samar Rigacikun mataimakinsa na ɗaya, da kuma Sheikh Sa'id Hassan Jingir mataimaki na biyu. Shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakin Alhaji Hashimu Mai Asafa da kuma Farfesa Sani Sagiru da daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad da mataimakinsa Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaqa da kuma mataimaki na biyu Alhaji Dauda Kanoma da sauran ɗan uwa waɗanda suke mataimaka ga waɗannan al'umma a mataki na ƙasa da jihohi da lokal gaman da rassa da ɗaiɗaikun mutane. Duka muna roƙon Allah ya taimake su, kuma muna addu'a ta musamman ga iyayenmu wadda suka haife mu da kuma iyayenmu na ɓangaren addini wadda suka karanta da mu, wadda suka mutu Allah ya ji kansu da rahama, wadda suke raye Allah ya kara wa rayuwarsu albarka tare da samun baki ɗaya. Insha Allah za mu ci gaba da karatu daga yadda ana rama zai karanta mu ci gaba. Malam, bismillah.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Na'am.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Na'am.
كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Malam yana bayyana mana cewa kuma bayyana fi ma ya ati, sannan ya bayyana mana cikin abin da zai zo annal bilad mukhtalifatun, lallai garuruwa suna nan daban-daban fi ahwaliha, a cikin halayen da take. Misali ikhtilafin nas, sabanin wato misali da sabanin mutane yake. Mutane haka su ma suke iri daban-daban wajen karɓar gaskiya nan da nan da kuma rashin karɓarta, wajen ganewa da fahimta, wajen arziki da talauci, wajen imani da kafirci da makamantan irin waɗannan al'amura. Allah ya yi su daban-daban su bani bashar. Fi istijabatihim li amrillahi Wajen ansa wa umarnin Allah da suke yi. Wa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce: wal baladu tayyib, wato gari wanda yake mai kyau mai daɗi, azbun at-turab, wanda yake da kyakkyawar ƙasa, ƙasarsa ba wata matsala, babu abin da yake na damuwa a cikinta, ya kharuju nabatu, yana fitar da tsaron wannan waje wato hasnan mai kyau, bi izinin rabbi, da izinin ubangijinsa. Saboda haka gari, gonaki, dazuka, fadamu, koguna, kwazazzabai, ranfaɗe da sauran gurare waɗanda suke wato tsare na iya fitowa, to duk guran da yake da alkhairi da albarka, to za ka ga ya fitar da abin da Allah ya kaddara. In aka samu ruwa, sai ka ga ya tsare ya fita nan da nan, da wanda za a shuka da wanda zai tsiro, sai ka ga ya fito ya girma nan da nan. Haza mithlun lil mu'min, ya ce wannan misali ne ga mai imani, yasma'u mau'iza, yasma'u al mau'iza, yana sauraron wa'azi, fa yattabi'u biha, fa yantafi'u biha, sai ya amfani da wannan wa'azi. Saboda haka shi mai imani ba shan wahala ta wajen karantar da shi, da zarar an faɗa zai yarda ya gane ya amince. Kuma ko da an taɓo laifinsa ko wani abin da yake aikatawa, baya waigawa ya ce an yi da manufa ne, ai shi ake so a tsokana. Saboda haka shi mai imani ina gaskiya take yake buƙata ya je ta ya karɓa ya aiki da ita, daga wajen wata fito ba ruwansa. Saboda haka inda gaskiya ce daga Allah, ya kabilu zai karɓe ta wa amalu biha, sai aiki da ita. Sai Allah ya ce wallazi khabusa, bi ma'ana albalad allazi khabusa, wato ƙazamin gari wanda yake kule sheshe mara albarka mara alkhairi, ai turabu, wato ƙasarsa, la ya faru da nabatu, wato tsaron wannan ƙasa ko wannan gari baya samar da komai illa na kida, sai an sha wahala ƙwarai da gaske. Idan ka samu ƙeƙuwa, ka samu tsadari, ka samu kanda, ka samu fako, ka samu ainihin wato wuran da yake ruwa baya shiga wannan waje, za ka samu ko an yi ruwa za ka gan shi kaiwai ke guran a bushe. Illa ya ka idan da ma za ka ga alamar ruwan, to shi ne za ka ga sama ya ɗan jiƙa ya santsi, amma da za ka tona ƙasa za ka sha wahala. Saboda haka innaha nakidatun, wannan ƙasa ce wanda yake la khaira fiha, ai bi mashaqqatin, wato tana tsirar da abin da zai tsirar da wahala ƙwarai da gaske. Ko da ciyawa ce ta fito, za ka gabata fitowa da abin kirki, ballantana kuma abin shuka wanda za a shuka ba ma zai fito ba. Kun san yadda al'amari yake, ana kwatanta abu na alkhairi da abin da yake na banza, kamar ciyawa da za ta tsiro da kuma abin da za a shuka. Kafin duk abin da aka shuka abu ne na alkhairi wanda yake mai kyau, amma abin da zai fito kaɗan ne za ka samu mai amfani a ciki. To sai ka ga, ka ɗauki misalin ciyawa, mai gona zai yi feshi watakila kafin ya yi shuka, sannan ya zo ya yi huɗa, bayan ya yi huɗa sannan a sake bai da feshi. Amma in ba an yi da gaske ba, sai ka ga an shuka shuka, ciyawa tana nema ta kwashe, saboda matsalar irin waɗannan al'amura. To guran da yake babu alkhairi, hatta ciyawar ma ba ma ta shuka ba, ba ta samuwa yadda ya kamata. Wannan bayani ne akan aikin alkhairi da na banza. Idan ka zo ka sa aikin alkhairi a gaba, to wanda za su saurara, ko wanda za su tallafa, ko wanda za su goyi baya, ko wanda za su amince ‘yan kaɗan ne. Amma da an zo aikin shirme, aikin rodo, aikin banza, nan za ka ga jama'a ana kora, ana bugu, ana zagi, ana faɗin bakar magana, amma ana matsowa ana yanye mai wannan waje. Saboda me?
Wure ne wanda yake shaidan ya riga ya yi kira, ya ce a zo, ko ba a so dole sai an zo. Ya ce to wannan wahala misal lil kafir, ya ce wato wannan misali ne wanda aka buga shi da kafiri. Kuma kala ta'ala, sana Allah madaukakin sarki ce kama bayyana fi ma zakarna a fi ma zakira, kamar da aka bayyana cikin abin da aka ambata, min annal bilada, kan cewa su garuruwa yadda suke, masalin nasu kamar misalin mutane ne yadda suke. Min ha tayyibun, cikin garuruwa akwai na ƙwarai, haka cikin mutane akwai na ƙwarai wanda za a samu karɓar nasiha da amincewa da wa'azi nan da nan. Kamar yadda wancan gari za a iya samu nan da nan ruwa idan ya zubo yana iya tsirar da amfanin gona ya ba da fa'ida. Hakan nan kuma yana bayyana mana dangane da yadda al'amari yake, wato wa minha khabith, wa minha khabith, daga cikin akwai wanda yake babu alkhairi cikin, kazamin waje ne mara amfani. Yace misalul kafir, wanda ya ce wannan misali ne na kafiri. Kazalika, Allah ce kamar yadda muka buga muku wannan misali ku gane bambancin kafiri da mai imani, kamar yadda za ku iya gane bambancin ƙasa mai albarka da wanda take mara albarka, to haka bambanci yake tsakanin mumini da kafiri. Allah ya ce nusarrifu, mukan yi bayani a gare ku, nubayyana ayat, mukan bayyana muku ayoyi, liqaumin yashkuruna, dangane da mutanen da za su yi wa Allah godiya. Idan kana da rabo, kana da dace a wajen Ubangiji, to irin wannan misalai sai ka gane kai ina kake ne tukunna. Kai da kanka za ka yi hisabi, ba sai wani ya ce maka kai wani fa na lura kana ɓangaren kashi kaza ne. A'a, kai da kanka kai wa kanka hisab. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku, sai ka gane to kana cikin baladu tayyibi, eh lalle haka ne, to sai ka wa Allah godiya, ka kare himma, ka kare wa Allah godiya. Kana cikin baladul khabith, wato sai ka zamanto ka nemi tuba, ka koma ga Allah, ka nemi gyaran aiki. Wannan shine dama abin da ake bayyanawa, wato yashkuruna Allah fa yu'minu, sai su gode wa Allah su mutane, fa yu'minu, sai su imani. Laqad qala Allah ta'ala fi awwal sura, hakika Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin farkon sura, wa kam min qaryatin ahlaknaha, ya ce da yawa daga cikin alƙaryoyin da muka hallaka su, wa jaa ba'suna bayata, sai ga ainihin wato azabar mu ta zo musu da daddare, ahum qa'iluna, ko kuma lokacin ma da hantsi za ta zo musu ido biyu ana ji ana gani, ba kasala ga ba ainihin wato alama ta bacci, ido koyau. Saboda haka wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ke nuna mana. Saboda haka da an ya jarra al-uqula ila Masari qura, wato dan a nuna mana, a jawo hankali ya lura zuwa ga ta wata hanya ne yadda garuruwa suka faɗi, suka kare, suka ruguje, wato asau ahalaha fa haka alaiha halal. Wato ana nufin gari ko kuma aka ambaci gari, ba wai garin ake nufi da kangon gini da ƙasar waje ba, a'a, ana nufin mazauna garin. Lokacin da aka samu bushewar zuciya, aka gagara yadda da amincewa kan abin da yake akwai, to Allah madaukakin sarki sai ya halakar da wannan gari. Waddimar, da kuma ainihin ruguza wannan gari. Me yasa aka yi haka? Tasadiqan lil nazari, wato saboda a ganganta gargaɗin da aka yi musu da kuma taurin kai da suka yi na rashin yadda da abin da aka gaya musu. Wahum min bani akhraja shaytanu abuhum, su ne wanda shaytan ya fadda babansu daga gidan aljanna. Domin annabi Adam alaihi salam ya kasance fi awwalil marra khalaqa wallahu fil janna, Allah ya halicce shi a cikin aljanna, wa amarahu an ya'kula ma yasha'u fil janna, Allah kuma ya umarce shi ci abin da doka ya kibin wannan doka ya zuwa to dokar Iblis, to Allah zai fitar da shi daga rahama ya nesanta ya cikin azaba, a ya nesanta daga rahamar Allah ya yawa cikin azaba. Saboda haka wannan abin da annabi Adam alaihi salam ya aikata, wato wani al'amari ne wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa Annabi Musa alaihi salam da shi da Annabi Adam alaihi salam. Annabi Musa na cewa ya Adam, kai ne uban mutane, kai ne da halitta Allah ya halitta da hannunsa, kai ka ja mana sadarin wannan wahala da muna cikin aljanna baki ɗaya. Sai Allah ya ce sai Annabi Adam ya ce ya Musa, ya ce ya kai Musa, yanzu za ka yi jayayya da ni akan abin da Allah ya kaddara kaula an ya kaluka ne bi 40 sana, kafin ya halitte ni da ainihin wato shekaru 40 Allah ya kaddara haka zai auku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa haja Adamu Musa alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam sai rinjaye Annabi Musa da hujja akan wannan magana. Kenan wannan al'amari Allah ne ya riga ya kaddara hakan zai kasance da Annabi Adam alaihi salam, ba akan taurin kai ba ne da ainihin wato sabo irin na adi wanda aka saba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan al'amari ne na shedan a cikin da al'amari yake. Wakila lahu, aka ce musu la tattabi'u khutuwati shaytan, ya ku jama'a kada ku bi tattakin shaytan, kada ku bi zambiya irin ta shaytan guraren da ya bi. Dan mai inna shaytana lakum aduwwun mubin, lallai shi shaytan abokin gaba ne a gare ku a bayyane. Saboda haka wa anziru ala aidir rasul, wato sai aka yi wa unziru, sai aka yi musu wa'azi ala aidir rasul a hannun manzanni wanda Allah ya aiko zuwa ga al'ummominsa, wa ga al'ummominsu bayan Allah baki ɗaya. Saboda haka Allah ya aiko musu da manzanni kowace al'umma. Allah ya ce ولقد بعثنا في كل أمة رسولا.
ولقد بأمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Na'am.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
To Allah madaukakin sarki ya ce walaƙar ba'athna fi kulli ummati, lalle haƙiƙa mun aika a cikin kowace al'umma, bi ma'ana ummatu banil bashar, wato al'umma ta ɗan adam, la ummatul jinni, banda al'umma ta aljanu, la ummatul baha'im, ba banda al'umma ta ainihin dabbobi. Saboda haka Allah ya aiko da annabawansa fi ummati banil bashar, a cikin al'umma ta wato ɗan adam. Saboda haka Allah ya aiko suna cewa ani ibudullah, ku bautata wa Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da komai, kar ku haɗa shi da kowa. Don ma haka suke cewa wajtanibu tagut, ku nisanci gumaka. At-tagut kullu ma ubida min dunillahi faradiya bil ibada, duk wanda aka bautata masa wato ba Allah ba kuma yadda da wannan bauta, to ana kiransa dagut. Kaga kamar irin waɗanda za su ce su shehune ne, a fada ya masa sujada, a yi masa alwala, a ci kashinsu, a sha fitsarinsu, a sha ruwan wankansu, don ba tsara ba suna ganin sun kai ne. Wayannan mutane sun zama ɗagutai. Allah ya tsare mai kare. Allah ya ce to cikin wannan wa'azi da manzanni suka yi, fa minhum man hadallah, daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya shiryar da su, ya ba su imani, ya sa suka yarda da manzanni, suka tsaya kan hanya ta ƙware. Allah ya ce wa minhum man haqqat alaihim ad-dalala, Allah ya ce daga cikinsu akwai kuwa wanda asara tattala ƙasa aka kifar da su. Da za ka je ka ga wajen za ka ga abin mamaki da irin sarki zai nuna maka ƙarshen masu sabawa Allah baya yin kyau. To na wannan zamani ma kar su ɗauka za su kai labari. Wallahi tallahi ko mu mutu ko mana da rai, wanda Allah ya sa suna da tsawon kwana sai sun ga ƙarshen Amerika da Ingila, sai sun ga ƙarshen Amerika da Ingila da sauran waɗannan ƙasashe su Faransa da makamantansu waɗanda suke makiya addinin Allah. Saboda haka Allah zai yi rugurugu da su ya manta a manta ma da su. To kaga su kamar irin su Amerika da Ingila da su Faransa, idan an riga an halakar da su, to su kamar mutumin da aka yi barinsa ne, sai a ce ya koma.
Tarihin zama sai a manta da shi. Amma kaga su Farisa, su Rom, to ya zo cikin Alkur'ani, amma Amerika da Ingila da Faransa ba su zo a cikin Alkur'ani ba. Da haka sun hallaka da su ma za ma manta da su. To wanda ma sunansa ya zo a cikin Alkur'ani, ina suke yanzu? Babu su. Allah ya dirkake su, an wuce labarin su kawai ake ji. To saboda haka wayannan ma a saurara lokacin da Allah zai kama su, waɗanda suke rayu sai sun ga abin mamaki a wannan lokaci. Allah sa mu cika da imani. Saboda haka shine yake bayyana mana, don haka wattaba'u shayatin, sai suka bi shaydanu, wa awliya'uhu, da masoyansa, falaqu sharral masir, sharral masir. Na haka sai suka yi karo da mummunar makoma, abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Fa fi qisasihim, dangane da kisoshin waɗannan al'ummomi da annabawansu, Allah ya ce ibratun, akwai abin lura, ko kuma malam ya bayani ya ce wato ibratun, akwai abin lura, li hadhihi al-umam al-muslima, wato ga waɗannan al'ummomi waɗanda suke musulmai, yanda al'amarin sai yake kasancewa. Saboda haka lallai ne jama'a mai imani da Allah, mu yarda da gaskiya. Duk abin da za a ba mu labari na al'ummomin da suka gabata, kar mu ɗauka wani abu ne kawai wanda ake gabatar da shi a matsayin kamar hira. A abu ne sabitun, tabbatacce, waƙe, abu ne aukake. To haka za ya ƙau, hakan nan zai auku lillazina tabu'u amra ha'ula'il qawm, waɗanda suka yi umarnin irin wa'ancan al'ummomi da suka gabata, ko kuma wa yattabi'una khutuwatahum, suna bin hanyoyinsu. To yajiduna anfusahum fima wajadu haula qawma anfusahum, su ma za su samu kansu wa'annan mutane cikin halaka kamar yadda wa'ancan mutane suka samu kansu cikin halaka. Allah ka tsare mu ka kare. Sai Allah ya ce me?
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To manzo na farko wanda Allah madaukakin sarki ya aiko shi da isako don ya gaya wa mutane shine Annabi Nuhu alaihi salam. Don haka malam ya ce budi abi qissati Nuhin, an fada da kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce laqad, ay jawabul qasam mazuhun, wato jawabi na wannan rantsuwa an kawar da shi. Allah ya ce arsalna Nuhan, hakika mun aika Annabi Nuhu alaihi salam ila qaumihi, zuwa ga mutanansa. Fa qala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, ibudullah, ku bautata wa Allah, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani Allah wanda yake ba shi ba, ba ku da wani abu da za a bautata masa wanda yake ba Allah ba. Da rafa badalun li muhallin wa fi qira'a wa quri'a bil jarri, ay sifatu la lahu, wato wannan sifa ce gare shi. Allah yana cewa inni akhafu alaikum, ku sani ni ina tsora cewa a gare ku, ai in abattum ghayra Allah, idan kuka bautata ma wani Allah, ina tsorace muku, ina tausaya muku dangane da abin da zai faru da ku. Abin da zai faru da ku ba mai kyau ba ne, dan abin da zai faru shine azabun yawmin azim, wato azabu yawmin azim, azaba ce ta rana mai girma, hiya yawmul qiyama, ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da Allah madaukakin sarki zai musu azaba, ba wanda zai iya taimaka musu, ba wanda ba zai ba da baki, ba wanda zai je nemi fansa a cikin abin da ake musu na azaba. Saboda haka Allah tsare mai kare mu da irin wannan musiba da bala'i. Sai Allah ya ce mai
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
To kaga masharanta kenan daga ciki. Qala al mala'u, idan aka ce mala'u, wato ana nufin manyan gari yan ta'adda. Ga su zo ne manyan gari, ga su yan ta'adda, babu imani, ba jin tsoron Allah, babu tausayi, sai bakar magana da ɗanyen kai daga darar gari. Suna cewa qala al mala'u, sai wannan mutane al ashrar, manyan gari, suna cewa min qaumi, daga mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, suna cewa inna lanaraka, kai Nuhu, muna ganin ka fa fi dalalin, kana cikin bata, wato a cikin abin da kake faɗa ɗin nan.
Ay jam'u dalalatin ay mubin, muna ganin kana cikin bata a bayyana zahiri, babu ma wani ƙarin bayani ko neman ƙarin jawabi, batacce ne kai. Yau za ka zo ka gaya mana irin wannan magana wadda ba mu san ta ba, mu taɓa jin ta ba, kuma kana nema ka sarrafar da mu zuwa ga wanda muka saba. Suna faɗin wannan magana. Sai ya ce me?
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Ku duba tsarin haƙuri irin na manzanni. Shi yasa duk wani malami da yake koyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka same shi yana da haƙuri da juriya akan wasu matsaloli. Mutane wani lokacin za a ganin kamar wauta ne ko rashin sanin abin da ya kamata a wasu abubuwan da za a ƙulla a yi a yi watsi kawai a gama, amma sai ka samu su malamai da yake suna koyi da annabawa suka ga akwai haƙuri cikin al'amarinsu. Suka gaya masa wannan magana don su fusata shi, su ɗaga mara hankali, su ɓata masa rai, domin idan rai ya ɓaci wa'azi ba zai yiwu ba, idan hankali ya tashi nutsuwa ba za ta kasance ba, idan babu nutsuwa babu wa'azi. To dama abin da suke so wa'azin ya zama babu shi. Sai suka yanko wannan magana suka ce masa muna ganin kai ɓatacce ne. Sai ya ce musu laisa bi dalalati, ya ce a ni ina son gaya muku ni fa babu ɓata tare da ni, babu wani abin da ya shafe ni daga cikin wani abu na ɓata ɗin da kuke tsammani. Wahidatun min a amo min dalalin, wato guda ɗaya daga cikin ɓace-ɓacen ma da kuke tsammani na ina tare da su babu. Saboda haka fa nafayuha ablagu min nafai, wato kore wannan ɓata daga barinsa shi ne wanda yake fi kai makura akan dukkan yadda al'amari yake. Don haka babu ɓata tare da shi, yana da nutsuwa, yana da ilimi, yana da ganewa, kuma a cikin hankalinsa yake wannan magana. Walakin ne ce sai dai ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin halittu gabaki ɗaya. Saboda haka duk wasu halittu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su, ya halicce su, to ni manzon wanda ya halicci wa'annan halittun ne gabaki ɗaya. Kenan kun ga Allah ba zai turo da batacce ba, Allah ba zai turo da mahaukaci ba, innama kawai faɗin su ne. Kullum idan ka ga ana jihon malami da hauka ko da wauta ko da wani abu da ya kama da irin wannan, ba wai shi karan kansa ake soka ba. To in ma shi karan kansa din ne, ana so a soki hankalinsa. Idan ka to yanzu kai mahaukaci ne zaka saurari maganarsa, to kaga magana mahaukaci ba ta da amfani, magana wawa ita zaka saurara, ai kaga magana wawa ba ta da amfani, da makamantan irin wannan. To saboda haka ya qadahuna ala a'radihim, wato suna yin suka ne akan mutuncinsu. Saboda me? Idan suka soki mutuncinsu, ya tasarrabu ila ma yad'u an-nasu ilayhi, wannan abin yana naso har zuwa ga abin da suke kiran mutane a kansu. Saboda haka wannan ita ce manufa ta duk wanda zaka ji yana suka ga mai kira zuwa ga addinin Allah. Wannan yana ƙara nuna mana kenan duk wanda zai yi wa'azi ya shirya ya ɗauka ma kansa haƙuri da juriya da wasu maganganu da zai ji da wasu al'amura da za su riƙa fita a bakunan mutane. Saboda haka wani za a yi da gangan dan ka ji, wani za a yi a gefen Allah ya kawo abin gare ka, ga su nan da abubuwa daban-daban. To amma maganin haka shine haƙuri. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce ne:
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Na'am, sai yana cewa ni aiki na abin da ya kasance a gabana wanda zan yi, uballigukum, haka ne ko? Wato in isar muku ne kawai da ainihin wato saƙo daga Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ni da shi. Kuma dama yana daga cikin as-sifatul wajiba lirrusuli at-tabligh, wato daga cikin sifofi waɗanda suke wajibabu ga annabawa manzanni akwai at-tabligh, bi ma'ana tabligh risala, isar da saƙo. Laysu bi Kha'inin, su ba maha'inta ba ne, la yaktumuna shay'an, ba sa ɓoye komai, bal yuballighunahu kama amarahum Allah subhanahu wa ta'ala, suna isar da wannan sako kamar yadda Allah madaukakin sarki wato ya umarce su. Yana cewa risalatu rabbi, don isar da wannan sako na Ubangiji na, wa ansahu lakum, kuma in yi muku nasiha, ay uridu alkhaira lakum, ina nufin alkhairi gare ku. To wannan yana nuna mana an-nasihatu khairun. Man ata ilayka liyuqaddimu ilayka an-nasiha la tazur annahu ataka bi sharrin, bal innahu ataka bi khairin. Duk wanda ya zo gare ka zai maka nasiha ta alkhairi, ya ce to wane ka yi haƙuri, ina so in maka nasiha ko in jawo hankalinka. To in kana da rabo to ka saurara ka ji wannan nasiha da za a yi maka. Amma in ba ka da rabo to sai ka ga mutum ya tada faɗa, ina ruwanka ne, ina ruwanka da ni, kabarinka daban nawa daban, in an zo za a bin azaba kar ka ba da shawara a raga mu, iya ta faɗin waɗansu maganganu ga ɓauke wawa. Allah ka tsare mu ka kare mu da wauta. Don haka dan mutumin da zai maka nasiha to ka ɗauke shi mutumin kirki ne kuma mai son ka ne, wanda yake fatan kar azabar Allah ta auku a gare ka. Saboda haka shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Har aka bayyana mana waɗanda za a yi wa nasiha. A wani hadisi kuma yana cewa inna Allah yarda lakum as-salasa wa sakata ankum as-salasa. Allah ya da abubuwa guda uku ku yi aikata su, ya yi fushi akan wasu abubuwa guda uku kar ku aikata su. Daga cikin wanda yadda ya ce yarda lakum an tunassihu man wallahu Allahu amrakum. Allah ya yarda ku yi nasiha ga wanda Allah ya jibanta masa nauyin ku a kansa, ku yi masa nasiha in kun ga abin da ya aikata ba daidai ba. Amma kada a yi nasiha ta cin fuska ko ta cin mutunci ko ta walakantarwa a gurin da bai kamata ba da yadda al'amura suke. Saboda haka wannan wajibi ne idan mutum zai yi nasiha ya zaɓi kalmomi, ya zaɓi lafuza, ya samu usulubi mai kyau wanda zai amfani da shi domin gabatar da wannan nasiha tasa. Don ana yin abu ne don a karɓa, ba don a zo a ƙara bujirewa ba. Ya ce wa'alam wa'alamu min Allah, kuma ni na sani daga Allah ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani. Ai a'lamu bil wahyi min Allah, saboda wahayin da ake min ina da sanin wasu al'amura da dama da ba ku sani ba. Domin shi annabi wato wanda yake ko manzo yi umaru bi ma'amuratin, za umarce da waɗansu al'amura na umarni, minha ma yaktasu bihi, daga cikin abubuwan da za umarce shi wani umarnin ya keɓanta da shi ne shi kaɗai, mimma yuqalu khususiyya, wanda ake ce masa khususiyya ce tasa, wa mimma yakunu amun, da kuma abin da yake kasancewa amun ne gaba ɗaya, kowa da kowa da shi kansa manzan da sauran al'umma da aka koshi gare su, to duka wannan kira ya gama da su. Saboda haka wato shi yasa ya ce ya fi su sani wani abu daga Allah, domin Allah yana yi masa wahayi. Abinda Allah ya masa wahayi ko ba lalle ne a faɗe gaba ɗaya ba, ba a faɗinsa gaba ɗaya sai abinda aka ci a faɗe shi gaba ɗaya. Amma abin da yake ɓanta da shi sai dai kawai a gana aikatawa a cikin da al'amari yake. Allah ya samu dace. Saboda haka sai yana cewa min al'umur al'atiya, na daga al'amura masu zuwa, sai ya ce me lokaci? To alhamdulillah lokaci yayi, za mu tsaya a nan kawai da aka nuna. In Allah da amana raye za mu tashi akan aya ta 63 in Allah kai rayuwar mu ta gaba, in kuma rayuwa ta ƙare wasu haɗuwa. Saboda haka yan uwa musulmi, ƙarin jan hankali mu ƙara yin imani da Allah, mu yarda da Allah, wallahi za mu yi nasara a duniya, za mu yi nasara a lahira. Duk wani ruguge da ruɗin duniya inda imani, wallahi ba abin da zai same ka. Saboda haka jama'a mu dage da addu'a. Ɗazu na yi magana na ce kowa ya tanadi makamansa ya gyara ya riƙe, amma wani makami na addu'a. Saboda haka ba makami na bindiga ko kwari da baka ko wani abu ba, a'a addu'a. To wani gyara za ka yi wa makaminka na addu'a shine ka koma ga Allah.
Ka nisanci haram, ka tsara bautarka ga Ubangiji, ka zama mai tausayi da sauran irin waɗannan al'amura duka suna daga cikin gyaran makamin yin yaƙi da maƙiya addinin Allah. Shine idan za ka yi yaƙi da maƙiya addinin Allah da addu'arka da za ka yaƙe su, to ya zama kai ɗin ka yi tanadin komawa ga Allah, cin halal, nisanta ƙarya, nisanta sabo, dagewa wajen sallah, karatun Alƙur'ani da tasbihai da istighfarat da saurarakinsu. Amma mu a matsayinmu na bayin Allah waɗanda muke ƙarƙashin jagorori, ba mu magana akan makami da ake magana ce da na ce aka ko a gyara makaminsa, ba makamin yaƙi ko a ce bindiga ko adda ko takobi. Wannan wani abu ne wanda yake ba zai iya zuwa ba, ba shi da ƙarfi irin na addu'a. Iyaka ko bindiga ko kwari da baka ko na ba zai harbi abin da yake iya gani ne, amma ina tabbatar maka addu'a tana iya harbo abin da ba ka iya ganin sama a ido, ba za ka iya hango shi ba, amma ka hango shi a zuciya, sai Allah ya bararraka shi da wannan addu'a. Saboda ka addu'a ta fi nukiliya, ta fi ainihin kumbalatin zurriya, ta fi komai. Addu'a ta fi wannan ƙarfi. Wani yana da wannan makaman sai ka ga ya zube a hannunsa, ka ci nasara. To don haka ina magana makami na addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: addu'a sayful mu'min, addu'a silahul mu'min. Addu'a makami ne, takobi ne, bindiga ce, kwari da baka ne, komai ne na mai imani. Amma in baka da imani, ko kayi addu'ar ba za a amsa ba. Sai ka ga mugun mutum ya tafi Makka ya ce zai je ya roƙi Allah a Makka, ko ka je ba za a karɓa ba. Don sai ka ce labbaika Allahumma, sai ce la labbaika laka, ba za a amsa kiran naka ba don kayi abin da ba daidai ba. To jama'a, mu tuba zuwa ga Allah, mu tsaya daram da kamar mu, insha Allah Allah zai taimake mu. Kuma ana magana cewa akwai wata allura da ake ce za a yi wata rigakafi. To alal hakika bayanai suna gudanuwa akan cewa wannan allura waɗansu ƙasashe ma na duniya, inda gaskiya ne, ya kamata a ce su za su ainihin wato riga kowa karɓa. Lauka na khairan la sabaquna ilayhi, da wannan abun alkhairi da za su riga mu karɓar wannan rigakafin. Amma suka ce to can dai a kawai an farka suna da ba su da wayo, suna da ba su da hankali, suna ba su matsayin kansu ba. To muna kaɗa ku da girman Allah, waɗanda kuke yan bokon mu da wanda kuke masu mulkan mu, daga kan shugaban ƙasa ko 'yan majalisa sanatoci ko 'yan majalisa na tarayya ko gwamnoni ko 'yan majalisa na jihohi ko ciyamomi na local government, muna haɗa ku da girman Allah, kar ku kawo abin da zai cuce mu. Ku ne shugabanninmu, ku ne wakilanmu, ku ne idanunmu a duniya akan abin da ya shafi irin waɗannan al'amura. Amma kada ku goyi baya a cuce mu. In ku aka cuce mu, wallahi idan muka yi addu'a Allah ba zai bar mu haka ba, ba zai bar ku haka ba, sai ya rama mana. Dan duk wanda aka zalunta ya ce Allah ya isa, Allah sai ya ce la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na taimake ka ko da bayan wani lokaci ne. To kar ka ɗauka kana kan wani matsayi ka kulla an yi wani abu da kai za a yi addu'a ka ce a ba kuma ka kusa sauka. To amma ai banda Allah ba wani sauran da zaka bar duniya. To kafin ka bar duniyar, wannan addu'a sai ta tarwatsa ka, billahi lazi ta raga-raga da kai, ka zama abin tausayi. Za ka muna jan hankali don Allah ga waɗanda Allah ya ba su iko, ya ba su amanar al'umma, kar ku yadda a kawo abin da za a cutar da al'ummar wannan ƙasa da yardar ku don ɗan samun wani abin duniya. Abin da duk za a karɓa na duniya zai ƙare, za a koma ga Allah, uquba tana nan, azaba in an shiga ba a fita. Allah ka tsare mu, ka kare mu, Allah sa mu cika da imani, Allah ka ba mu ikon kammalawa da duniya lafiya. Abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Za ka kamar da muka tsara muke gabatarwa, idan an zo wato ƙarshen karatu akwai dama ta tambaya wanda za a yi. In akwai to zan yi amsa sai na amsa, idan kuma babu to sai mu addu'a, mu tashi sai mu sallah, da fatan Allah ya sanya albarka cikin abubuwan da yake akwai gaba ɗaya. Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, maza da mata da suka koma gare ka, ya Allah ka gafarta musu. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah muna roƙonka, mu da muke raye Allah ka ƙara rayuwar mu albarka, shugabanninmu Allah ka tsare mana su, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara musu taimako, Allah ka ciyar da mu gaba, ka zauna da mu lafiya, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka amintar da mu a cikinta, Allah ka kare mu daga kowace irin musiba da kowane irin bala'i. Ya Allah muna roƙonka wannan yanki namu na arewacin Najeriya, Allah ka tsare mu ka kare mu daga kowace irin musiba. Wannan yanki namu na arewacin gabashin Najeriya, Allah ka ƙara mana aminci da zaman lafiya, ka tsare mana dukkan damuwa da matsaloli. Allah muna roƙonka taimaki shugaban ƙasar Najeriya, ka ƙara masa lafiya, ka bashi gudunmawa, ka bashi ikon gyara kurakurai. Allah ka ƙarfafe shi akan duk abin da zai zamanto nasara dangane da ci gaban wannan ƙasa. Ya Allah muna roƙonka mai girma gwamna na wannan jiha ta mu ta Adamawa, Allah ka taimake shi, ka ƙarfafe shi, ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyuka, 'yan majalisu, sakatarori, kwamishinoni da dukkan ɓangarorin gwamnati. Allah ka ƙara masa taimako da haɗin kai. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka tsare shi daga aikin da na sani, Allah kuma ka taimake da ayyukan alashi albarka, Allah ka tabbatar da alkhairi gare shi, Allah ka rawa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka tsare mana su, ka ƙara musu albarka, ka ba su kariya, Allah ka taimake su. Ya Allah muna roƙonka 'yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka taimake su, ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Sai aidanmu da shawanmu da SS ɗinmu da sauran jami'an asiri na wato na tsaro waɗanda suke ba mu san su ba ma, to muna roƙonka Allah na ƙwarai daga cikin su, Allah ka taimake su, ka ba su nasara, ka ba su kariya. Ya Allah muna roƙonka kwastam ɗin, immigration ɗin, civil defense ɗinmu da gandarobobin da lauyoyinmu da likitocinmu da alƙalanmu da injiniyoyinmu da sauran ma'aikata iri daban-daban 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 na ƙwarai, manyansu da ƙananan su, a birni suke ko a ƙauye, duka da suke, Allah ka taimake su, ka ba su nasara, ka ba su kariya. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka rufa mana asiri, ka ƙara mana taimako, ka amintar da mu daga kowane irin sharri. 'Yan siyasar mu na ƙwarai tun daga mataki na ƙasa har zuwa ward, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara. Talakawa mu maza da mata na ƙwarai, Allah ka ƙara mana taimako, ka ƙara mana imani da albarka, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ya Allah muna roƙonka sarakunan mu na ƙwarai, manyan su da ƙananan su, a duk yanda suke na ƙwarai ne, Allah ka taimake su, Allah ka zama ga isa gare su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Ya Allah muna roƙonka ‘yan kasuwar mu na ƙwarai, Ubangiji Allah ka ƙara albarka cikin kasuwancin su, Allah ka tsare asara gabarin dukiyarsu, idan ta zo ba makawa Allah ka mai da ita kafara gare su. Masu sana'o'in hannunmu na ƙwarai, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu, Allah ka sanya albarka cikin ayyukan da suke gabatarwa, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Malaman mu da suke karantar da mu a matakan ilimi daban-daban, a fannonin ilimi daban-daban, Allah muna roƙonka ka taimake su, ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja, ka ƙara ilimin su albarka, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Mu ma da ake karantar da mu, Allah ka taimake mu da jin gaskiya, da riko da gaskiya, da yin aiki da gaskiya, da tsayawa akan gaskiya, da tabbatar da gaskiya a kowane lokaci. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka baiwa ƴan uwanmu lafiya waɗanda suke asibitoci a kwance, da wanda suke taiwa daban a jikinsu, da wanda suke kwance a gidajensu. Allah muna roƙonka ka keɓanto mana ƴaƴanmu da ƴaƴan ƴan'uwanmu waɗanda suka kangare. Ubangiji Allah ka kuɓutar mana da su, Allah ka shirya mana da su, maza da mata duka gabaki ɗaya. Allah ka kuɓutar da su, ka keɓanto mana da su, Allah ka ɗora mu akan hanya ta ƙwarai. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mana masallatanmu, Allah ka tsare mana makarantunmu, Allah ka tsare mana asibitocinmu, Allah ka tsare mana kasuwanninmu, Allah ka tsare mana duk wani gure da muke gabatar da wata harka wanda kai da daita. Allah ka tsare mana irin waɗannan gurare. Allah ka amintar da mu a gidajenmu, Allah ka amintar da mu a anguwanninmu, Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, Allah ka amintar da mu a jihohinmu, Allah ka amintar da mu a ƙasarmu da duniyar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka Makka da Madina, Allah ka amintar mana da waɗannan gurare, Allah ka ƙara musu aminci da ɗaukakar daraja, Allah ka duk kurkusa makircin Yahuda, Allah ka karya su, Allah ka daidaita tunaninsu, Allah ka watsa aniyarsu dangane da kawo illa a Makka da Madina, Allah ka yi mana maganin su. Allah muna roƙonka, Allah kar ka bari a maimaita abin da ya faru dangane da harkar da ta shafi Makka da Madina, dangane da abin da ya gudana shekarar da ta gabata. Allah ka tsare mu, Allah ka kubatar da waɗannan gurare, Allah ka amintar da haramaini, Allah ka ƙara musu ɗaukaka daraja, ka ba mu kariya baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka rufa mana asiri, ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya. Dukkan abubuwa da muke jin tsoro, Allah ka amintar da mu, ka kare mu. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Abin da ke ba mu tsoro, Allah ka amintar da mu. Ya Allah, dukkan ɓangarorin al'umma da muka ambata waɗanda suke ɓata gari, miyagun bayi daga cikinsu, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Ya Allah muna roƙon ka wanda suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Ya Allah muna roƙa musu kai da bakunan mu akan wanda suke da rabo, Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka tsallaka da su, ka tsallaka da mu gabaki daga barin kowace irin musiba da kowane irin bala'i. Allah ka amintar da mu, Allah kana fara cikin musiba, Allah kana musiba faɗowa cikin mu, Allah kana faɗawa cikin bala'i, Allah kana bala'i faɗowa cikin mu. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna akwai ayyukan alkhairi na bukatu iri daban-daban, kamar gina masallatai, makarantu, asibitoci, motocin ayyuka, yin wa'azi da makamantan irin waɗannan, da ainihin wato abubuwa da yake na ciyar da addinin musulunci gaba. Allah ka ba mu nasara, ka ba mu fatai, ka ba mu ɗaukaka, ka ba mu taimako ta yadda muka zan da yadda ba mu tsammani. Allah ka ba mana asiri baki ɗaya. Shugaban sa malamai ta ƙasa wanda yake fuskantar irin waɗannan kiraye-kiraye masu tsauri, masu nauyi, to Allah ka shiga tsakaninsa da miyagu, Allah ka ba shi kariya, Allah ka tsare mana shi da sauran duk wanda zai yi kira akan gaskiya a ko ina yake a duniya. Allah ka tsare mana su, Allah ka raba mana asiri baki ɗaya. Mu ƙara karanta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam tare da fatiha da fata duk abin da muka roƙa na alkhairi Allah ya amsa mana, na shari'a Allah ya tsare mu baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa arham Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.